Ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren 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 ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya. Zuciya da ƙuna tana zubar hawaye, ƙwallar idanuwa ne yau suke kwaranyi. Auren ƙuruciya ne sanadi, auren ƙuruciya ne sanadi. Rashin jibai da rana yakan sa nadama, halin ƙuruciya ne ya sa shi ke raina manya, halin ƙuruciya ne ƙarshe yakan sa nadama, baya ragawa ga mai.
Inna lillahi wa inna. Ba dai mijin ne ya mutu ba ko kuma sakin ta yi?
A'a, haba eh, ya za ka dinga mata wannan mugun bakin?
To in ba haka ba ta saka hannu a ka tana kuka tana inna lillahi.
To ka sani ko dai wata larura ce, ai yanzu duk wacce Allah ya mata liɗifi ta aure, ai bai kamata a yi mata mugun bakin da za ta da gidan iyayenta ba.
Ai wannan ba wani alkhairi, kai da gani tsiya ce kawai wallahi.
Kaga neman faɗuwa take yi yadda ake abu nan.
Ai kar a ce ma wai da a baka labari ai gara ka bayar.
To mu je.
Saboda Allah.
Mu je mu ga
je.
Zanni malam. Allah sannu malam, ya jikin naka? Ina riƙe ji. Me ya kawo ki? Me ya kawo ki gidan nan? Bayan kin caza mana masifa da bala'i. Ga mahaifinki ya kama ciwo. Mun yi maganin, mun yi maganin, mun rasa abin da za mu yi masa. Ya kasa warkewa. Zainab, sanadiyyar ki ne duk malam shi wannan halin. Sanadiyyar ki. Sannu malam. Sanadiyyar ki shi wannan halin. Na shi na ta fama da shi. Yanzu ya zaki da raina? Sannu malam, shi zai kawo wani abin da za mu ci, shi zai kawo wani abin da za mu sha. Ya shi wani hali yanzu muna suna kusa ƙarami. Sai ni bai kyauta ba. Ba bi gida ba sai yana son ki kamar cinye ki. To ga shi nan sakamakon da kika masa kenan.
Ki yi haƙuri Umma, don Allah ki yafe mu. Baba, don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yafe mini. A baya na yi auren ƙuruciya, yanzu kuma na yi hankali. Baba, ka yi haƙuri don Allah.
Zainab, na yafe miki.
Amma dai wannan fitowar da kika yi da yardan mijinki ko?
Ya sani.
To, kin san darajar 'ya mace biyu ce, gidan mijinta da kuma gidan iyayenta. Kar ki yarda ki fita ba da izininsa ba. Ko da in kin fita za ki samo magani. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Na ji baba, insha Allah. Sannu. Sannu.
Sannu malam, sannu malam.
Ni bara in je yanzu in nemo maka magani duk inda yake baba. Ku yi haƙuri don Allah ku yafe mu.
Shi ne kin zama.
Ku yi haƙuri, sannu baba. Sannu.
Sannu malam.
Idi, jiya ne ta jiranka, ne ta jiranka ka zo mu ji labari ya aka karke a gurin bikin nan. Ka san ni tafiya ta nai.
Shi sa ban ganka ba.
A, tuna ai tafiya ne na ga gaskiya ba zan iya ba, kawai ne tafiya.
Ai ni baka sani ba.
Eh.
Dabarar da na yi.
Eh.
Sai na sa cingan a ƙarƙashin takalmina. Idan na ga 20 ko 10 sai in take ta murtsuke sosai.
Eh, ta kama.
In na ga wannan sai in saka idan na.
Na gode.
Sai in yi kamar zan je fitsari, sai in tsantsame, sai in saka aljihu.
Kai.
Kaga misali. Ai abin na hikima ne. Ai hikima ake yi.
Lalle na yadda da akan ce saƙa da tunani ya fi saƙa da zare wahala.
Wallahi in gaya ma.
Kaga gashi kai da tunanin kuma.
Kai ka ce daga banki nake.
Ai kuma shikenan. Ai an nuna kuciya baka.
Ko wayannan yaran yan zamani yan DJ DJ din da ai musu fi ni morewa ba.
Ajiyan. Lai. Su ka san sai abin da aka ɗauka aka ba su.
Wallahi. In dai zaka sa ido akan abu kuma ka amfana, ai shikenan an wuce gurin. Ka gani?
To ka gani ma yanzu na gane. Duk sanda na je buki abin da zan ringa yi kenan. Kaga sai ka gani ma na samu duk abin da nake so.
Gaskiya Gaskiya ne.
Ne wannan ɗinsa. Amma na je, amma da na sani ban baro gun bikin.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Idi. Salau. Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Alhamdulillah. Na ji daɗin ganin ku.
Alhamdulillah.
Na samu kenan.
Na ji daɗin ganin ku.
A kai haba. Haba.
Tun ranar nake so na gan ku. Ko kai ko shi kuma gashi gaba ɗaya na gan ku.
Amma dai yanayin aikin da za mu yi ba wai na ƙarfi ba ne Salin alin ne za mu samu kuɗi.
Gaskiya.
Wato yanda muke da ku. Na ga ya kamata gaskiya bai kamata in ƙyale ku ku ci abubuwa waɗanda ba su dace ba. Ya kamata in na ga ruwa zai ci ku, to in yi ƙoƙari in janyo ku ku ci gaba da rayuwa, kyakkyawar rayuwa. Don haka na ce ya kamata in muku nasiha. Na san ku masu tunani ne da basira. Kuna da hankali. Tunda ya kamata in an girma a san an girma. A ringa tunani. Kun ga wannan harshe? Harshe? Wallahi yana iya kashe mutum. Ko bai kashe ka ba zai kai ka ya baro ka gidan wahala. Ka ku da wata wahala gwanda mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuffa alaika haza. Kuffa alaika haza. Ka kiyayi wannan.
Ai da Hausa Da Hausa za ka
Ka kiyayi wannan. Harshe ba. Harshe, harshe ka kiyaye shi. Za ka iya faɗar kalma guda ɗaya wadda za ta rusa ayyukanka ko da ka kai shekara 100. Kuma dukkan halitta ta jikinmu wannan amana ce Allah ya ba mu. Kuma zai tambaye mu ɗaya bayan ɗaya ya muka tafiyar da wannan amana. Musamman ido da harshe za ka iya faɗan maganar da bata dace ba. Ku kenan tun safe har dare kuna waje guda kuna sawa mutane ido, matan mutane sun zo kun bi su da kallo. Wane ya wuce kun ga irin rigar da ya sa, wane ya wuce kun ga irin motar da yake hawa, wane takalminsa ya mutu bai canza ba. Dan Allah haka ya kamata. Ga sana'o'i na iri daban-daban daban-daban ku je ku yi. Kuma Bahaushe yana cewa baki shi kan yanka wuya.
Shi baki yana da wuƙa ne ko kuwa?
A'a, kalma ce zaka faɗa sai ta halaka da
To haƙori sai dai haƙori ya yanka abin nan
To abin da nake so ku gane shi.
Maƙogwaro.
Wuya.
Eh.
Kai Sallau, da ba ka fara wankin takalmi ba ka daina. Me yasa ka daina? Ga tura ruwa nan, ga ruwa, ga aikin gadi nan, ga sana'o'i nan iri-iri, ga sai da kayan miya nan. Ya kamata ku je ku ringa yi, dan Allah, dan annabi ku yi kanku faɗa.
Kai yanzu kai ne mai babban sa ido. Ba wanda ka sa wa ido a garin nan sai mu, ni da shi. Ko?
Wannan ai ba sa ido ba ne. Wannan ba sa ido ba ne. Ai akwai sa ido mai alkhairi wanda zaka yi wa mutum gyara. Ku fa gyara kuke yi? Yi kuke yi da mutum ba yi da mutum cin naman sa kake tamkar kana cin mushe ne. Mutum ya mutu ka dinga cin naman sa.
To wai ɗaya, jiya ba mun fita ba, jiya tun safe muka fito har dare.
To Yanzu ba muka zauna a nan ba.
Shikenan, ni dai na fita. Na gaya muku gaskiya.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode ma.
Allah saka da alheri.
Allah ya saka da.
Eh.
Mun gode.
A yi gaba yadda aka same mu haka a bar mu.
Eh.
Yawwa.
Ka ji dan Allah, yanzu jiya tun samu jiya to muna ina, ba muna gun biki ba?
Kaga. Kai. Dan fa yana nan ne na cashe masa. Amma abin da ya faɗa mana gaskiya ne. Gaskiya ne. Dan haka yanzu kai tsakanin garuwan da kuma gadin, wanne ka zaɓa?
Ka san dai ba zan zaɓi gadi ba, na je a kashe ni ba zan iya ba. Garuwa kuma ƙarfi na ba zai yadda zan tura kurar na dinga tsallakewa wasu guraren ba, ba zan iya ba. Yawwa, yanzu kaga kamar kai za ka iya farauta kai, saboda kaga kai ga Baushe ɗan uwanku ne ya yi farauta, kaga kai ma za ka iya ta, amma ni dai.
Wato kana nufin zan iya gadi?
Eh mana, za ka iya, ai kaga ka iya ɓacewa kenan, za ka iya.
Ai ni nake da babbar sana'a.
Eh.
Ni sana'a ta ɗin nan in sa ido in haɗa can in gwamutsa can. Ta haɗu daidai in samu abin da nake so, ai shine babbar sana'a.
To ai ba sana'ar ba kenan, baka ji ba ya ce sa ido sana'ar banza?
A'a, ga wanda yake sa ido akan mai sa ido ba shine sana'ar banza. Amma in dai zaka sa ido akan abubuwan da zaka haɗa kuma su haɗu su tafi daidai a yadda kake so. Yanzu ba gashi na baka misali ba. Eh, nawa na samu?
Gaskiya.
Ka gani?
Yanzu abin da ban 20 nan da Allah gun Garba mai gurasa zan
Ka je ka.
Aini baba.
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
A'a, mai jiki alhamdulillah.
Allah ƙara sauƙi.
Amin amin. Kin ga yanzu nan na sa aka yi masa rubutu. Kuma na samo maganinnika na ce a bashi, amma dai da alama jikin nasa dai gaskiya ana samun afuwa.
Masha Allah, ni ma yanzu nake sa ran zan je in gaishe shi.
Kai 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 kai, gaida mara lafiyar zaki? Kai, amma dai kin tanado aikin alkhairi. Ai gaida mara lafiya irin ɗimbin ladan da yake cikinsa Allah ne kaɗai ya sani. Ai manzon Allah ya gaya mana ɗimbin ladan da yake ciki. To maza ki hanzarta.
To baba.
Eh, a rinka hanzartawa, madalla. Aikin alheri ai ba a tsawaitawa. Maza ki ƙarasa. To madalla, ya rige kirki. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Lafiya lau.
Kai ne ashe.
Wallahi ni ne.
Sannu da zuwa.
Yau. Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa hajiya. Sannu. Haka yake wannan fusga haka?
Kwana muke ba ma bacci.
Sannu. Ai ba ma ya jira. Yake ga dai kuma addu'o'in nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. As'alullah rabbul arshil azim an yashfika. As'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfika. As'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfika. Wato su addu'o'in nan, wannan abun da yake yi, in dai za a rinka tofa masa, to in Allah ya yarda zaki ga ya lafa. Eh, sai dai kuma wani lokacin ya tashi, amma ba dai a lokacin ba. A rinka taurewa ana tofa masa. Su ayatul kursiyin nan, ko da safe ne ya tashi, a rinka tofa masa. Eh, sannu, sannu.
Allah ya ba da lada, Allah shi karɓa.
To hajiya, ga rubutun nan. In ya tashi sai a yi ƙoƙari a bashi ya sha. Eh, shafa masa kuma. Amin. Amin. Allah ya ba da dace. Ga rubutun. Eh, ni na koma.
Na gode.
Na koma.
Allah saka alheri. Mun gode. Mun gode. Allah shi karɓa. Allah ya ba da lada.
To na bar ku lafiya.
Sauka lafiya. Allah ya kiyaye. Sauka lafiya. Allah ƙara zumunci. Sarki. Allah sarki, Allah ya ba da lada. Sannu malam. Sannu. Sannu. Bari ya ɗan samu bacci, bari in tashi in ɗan je ƙarasa wannan abin da nake.
Malam Umar, dama na ce ne zan nemi gafaranka, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Na yi neman aure cikin neman aure, wallahi ban san kuna tare da ita ba, ka yafe min don Allah.
Jafar, kar ka damu, na yafe maka.
Allah ma muke masa laifi yake yafe mana, to Allah zai yafe mana baki ɗaya.
To amin amin, na gode sosai.
Amin amin. To sanadiyya kan gashi Allah ya shirye ka, ka tashi daga auren ƙuruciya mai goyon kaka. Tunda yanzu ai ka zama salihi, ba ruwanka da komai ko?
Alhamdulillah.
Kar ka damu ma gaisa.
Yanzu ai an canza rayuwa.
A to ba alhamdulillah, masha Allah. Ka gaida gida.
To Allah ya kaddara saduwa.
Amin ya Allah. Jafar Jafar. Rayuwa kenan, Allah sarki, Allah ya kyauta.
Abin sai a hankali. A ga mutumin naka na ya to Allah ya shirya, har masallacin Juma'a yake zuwa.
Ai haka yafi. Ka gani?
Ya shirya.
Wa alaikum salam.
Malam Idi da Malam Sallau, na ji daɗin ganinku. Ba komai nake so in faɗa muku ba, a din gaskiya Malam Idi, abin da kuke yi ba kwa kyautawa. A ce mutum ya shiryu amma ku zauna ku yi ta gulman shi, ba ku da wani aiki sai zaman gulma da yi da mutane?
To ce ma aka muna yi da kai?
To, duba mana da ya gani.
Kawai ba za ka hira ba kenan?
Duk mai hankali in ya zo wucewa kuna maganan shi da gani ya sani. Ina daga can na ga Sallau na nuna maka ni yana ga mutumin nan. Waye a hanyar in banda ni? Wannan ba abu ne mai kyau ba, domin Allah mutum ya shirya ya kamata a riƙa kyautata masa zato.
Allahu akbar.
Gaskiya dai.
Wato kai abin da ma ka zo yi da shi kenan.
Yawwa, wannan shawara ce na zo in baku, nasiha ce kuma in kun ɗauka ya muku amfani. Amma gote-gote da ku a ce baku da wani aiki sai zaman kashe wando da sa ido, wannan bai dace ba.
Kai yanzu dai da me ba kai ba? Iye? Ka yi sata, ka yi kwartanci, ka yi abubuwa da yawa na alfasha.
To amma da na yi a baya, yanzu wanne nake yi a ciki?
To aka san zuciyar? Aka sani ko kawai sutura ka saka? Iye?
To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, alzannu zambun walau kana haqqun. Zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ko da ina da wani halin banza, kamata ya yi ku kyautata min zato. Yanda kuka gani cikin shiga mai kyau saɓanin yanda kuka saba gani na a baya, sai a kyautata min zato. Shawara ce nake baku in kun ɗauka fa amma.
Ka ji shi dan Allah. To ko hauka kai kuma za ka yi mana ne?
A in ban muku hauka ba ma, wata ran za ku je ku tono mahaukaci. Za ku tsokano mahaukaci kuma za ku ga yanda zai yi da ku. Ni dai na faɗa muku. Za kuma ku ga yanda zai muku.
Mahaukaci.
A sauka lafiya, ba dai ka ga abin da nake faɗa.
To ko kai ne dai mahaukacin?
Hauka? Eh, har wannan yaron ne ma zai ce mana ya mana magana hauka? To, ni wannan yaron in ya ce hauka zai mana, sai in birkice in yi yaga shi in cinye shi nama ɗanye, ba abin da zai ishe ni wannan yaron. Ta, ni kai mu za ga hauka?
To za ka zo ka
Wannan yaron ai ya buga mun ganga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wai!
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai ni mai dawa.
Ya haƙuri.
Uban dawa.
Me ake ku sauka?
Jikan dawa.
Ƙware. Me ake ka sauka? Na manta ne da dai na sani ana bubbuga ma wuƙa, yanzu fa.
Buga mun. Ɗau dutsen ka buga mun aka.
Yanzu ina kika je tun ɗazu kika je kika yi zaman ki har ne bacci na tashi baki dawo ba?
Wallahi zuwa ne gida ganin jikin baba.
To kuma ganin jikin nasa shine tun ɗazu har in bacci in tashi ba kya nan?
Wallahi jikinsa ne ya rikice sosai, kar ka so ka gani. Ni yanzu zuwa nema neman izininka in je in nema masa maganin da zai warke.
Ke ne za ki je neman masa magani? Yanzu duk cikin danginki ba wanda zai iya zuwa neman masa magani sai ke? Idan kin fita an san me za ki haɗu da shi? Duk danginki ba wanda zai iya zuwa ya neman masa magani sai ke? To kin ga idan zaman auren za ki yi, ki yi, idan kuma zuwa nema masa magani za ki yi sai ki zaɓa, ya rage naki. Ki zaɓi ɗaya.
Auren ƙuruciya ne mai taimaka Kasa take zubar hawaye. Abin tausayi ƙwalla tana yin kwaranye. Laifinki ne kin bijire mai iyaye, halin ƙuruciya ne. Auren ƙuruciya.